Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin rayuwarmu a yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakartar da ku, nishaɗantar da ku, game da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ba Dai Ka Fi Son Ta Ba, wallafar shahararren marubuciyar nan Ayusha Ilyasu, wacce yake zuwar muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Sara ta ce, ganin babu mafita, gashi lokacin ƙarfe 10:30 ta wuce na dare, yasa na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ita ce duniya dama, haka ashe dama duniyar take, ina ta tambayar kaina, ina kuka, ganin dare na ƙara yi ne ya sanya na nufo hanya, na fito titi, nike ta tafiya ba tare da na san inda za ni ba. Shi ne ka ganni ka tsaya lokacin da ka ce na shigo motar ka, na ƙi ne, don na gwammace na shiga duniya, don na san kaidin kishiyar uwa ba zai daina bibiya ta ba. Duk inda na je za a kore ni, amma ganin ka takura ne yasa na shiga har ka kawo ni nan gidan naka. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Sautin kuka ne ya cika falon, ba ga Hajiya ba, ba ga Alhaji ba, ba ga su Surayya ba. Uwa uba Sara da ke faɗin don Allah kar ku kore ni. Ba wanda ya ƙara magana tsawon wani lokaci a falon. Alhaji Yusuf yana son ya magana, sai dai ko ya yi ba wanda zai ji. Sakamakon sautin kukan da ke tashi, haka ya haƙura har tsawon wani lokaci. Jin sautin kukan ya sarara ne ya sanya Alhaji Yusuf yin ajiyar zuciya gami da gyaran murya ya ce, "Hakika Sara kina cikin ƙuncin rayuwa, amma na yi alƙawarin zan taimake ki kamar yadda Allah ya taimake ni, kuma zan riƙe ki gwargwadon yadda Allah ya bani iko. Zan riƙe ki duk tsanani, ba zan bari ki bar hannuna ba. Don haka ki yi haƙuri ki share hawayenki. Zan zame miki uba. Ga Hajiya na san za ta riƙe ki tamkar 'yar da ta haifa. Dukkan wata ɗawainiya da uba zai wa 'yarsa na ɗau nauyi. Sai dai ne fatan Allah ya dafa min kuma ya cika min burina a kanki." Amin, Hajiya ta ce. Wani farin ciki ne ya kai wa zuciyar Sara ziyara, da bata san lokacin da ta taso ta ƙarasa inda Alhaji Yusuf yake zaune ba. Ta durƙusa, ta yi dab da shi, ta shiga kwararo masa kalmomin godiya cikin kuka wanda ita kanta ba za ta iya haƙiƙance na menene ba. Duk mutanen da suke falon kasa magana suka yi, ba abin da suke illa jimamin labarin Sara. Maganar da Alhaji ya ci gaba da yi ce ta ɗan dawo masa da hankalinsu kan shi. Lokacin da ya nuna Hajiya da hannu ya ce, "Hajiya, ga amanar Sara nan na danƙa ta a hannunki. Daidai da rana ɗaya kika ci amanar ta, amana za ta ci ki. Kuma ki sani Allah ba zai bar ki ba." Hajiya ta yi murmushi gami da cewa, Insha Allahu Alhaji, zan riƙe ta amana kamar yadda ka bani, kuma kamar yadda na haifa. Sai dai ka taya ni da addu'ar Allah ya bani iko. Alhajin ya ce, "To Allah ya baki iko." Gaba ɗaya suka ce amin. Kawai da duban sa ya kan Sumayya da Surayya ya ce, "Ku kuma ga Sara nan, ina son ku ɗauke ta tamkar uwa ɗaya uba ɗaya, banda nuna bambanci, banda faɗa, kuma ban yadda wani ya taso da abu, kuma ban yadda wani ya taso da abu ƙwaya ɗaya daga cikin labarin ta ta ba mu ba. Kuma wallahi duk sanda na ji wani daga cikin ku ya yi mata rashin kyautatawa, zan saɓa masa fiye da yadda ba kwa." Su dai kansu na ƙasa suna jin duk abin da abban nasu yake faɗa musu, ba tare da sun ɗago sun kalle shi ba. Sai dai ya daka musu tsawa ta hanyar cewa, "Ko ba da ku nake ba ne?" A tsorace suka ɗago suka ce, "Mun ji Abba, kuma insha Allahu za mu kiyaye. Allah ya muku albarka ya haɗe kanku." Ya ce, "Allah ya muku albarka ya haɗe kanku." Suka ce amin. Tasowa suka yi suka ƙaraso inda Sara ke zaune tana shararar hawaye. Rungume ta suka suna nuna mata ƙauna ta jini a gaban iyayensu. Daɗi da farin cikin da Sara ta ji ya sa ta ƙanƙame su tana ƙara kokawa kanta. Sha'awar yaran suka baiwa mahaifin nasu, ya gama tabbatarwa ba za su ba shi kunya ba wajen kyautata mu'amalarsu da Sara. Nan take ya ƙara saka musu albarka. Nasiha mai ratsa jiki Alhaji Yusuf ya ƙara yi wa Sara kan haƙuri da duk halin da ta tsinci rayuwarta, tare da yi mata addu'ar Allah ya kare ta daga sharrin Ammi. Idan tana da rabo kuma Allah ya shiryar da ita, idan kuma ba ta da rabo Allah ya yi maganinta. Haƙiƙa Sara ta ji daɗin wannan nasihar da addu'ar, don kasa magana ta yi, sai dai kuka kawai. Sannan Alhajin ya ƙara da yi wa iyalansa nasiha da gargaɗi akan zamansu da Sara. Bayan ya gama nasihar ne ya ce wa Sara a ɗan tsorace ta. Bayan ya gama nasihar ne yake ce wa Sara, ya ce da Sara A ɗan tsorace ta amsa da na'am Abba. Ya ce, a wace unguwa kike kuma za ki gane gidanku? Gaban Sara ne yanke ya faɗi da ta ji hakan. Sai da ta yi jim sannan ta ce, eh, zan gane, kuma a Shagari Quarters ne. Ya ce, to alhamdulillahi, ba mu da nisa ma a shi sosai. Ya kamata idan an kwana biyu mu je ki kai mu mu gani. Kuka mai tsanani Sara ta saka tana cewa, Abba, dan Allah kar ka mai da ni gidan Abban mu. Wallahi Ammi kashe ni za ta yi kamar yadda ta kashe Khalid. Tausayi ta bashi. Ya ce ba mai da ke zan yi ba. Za mu je dai mu gani ne saboda gaba, kuma ba shiga za mu yi ba. Kawai nuna mana gidan zaki yi don ya dace mu sani, ko ba haka ba Hajiya? Eh, haka ne kam Alhaji ta ce. Jin Alhajin ya faɗi haka ne da sauri Sara ta ce, to Abba, zan nuna muku. Ya ce, to Allah ya kai mu ranar da za mu je. Suka ce amin. Irin wannan ranar gidan ba wani walwala, kowa jin labarin Sara yake yi a zuciyarsa. Ɓangaren Sara kuwa farin ciki take ji kamar ranar da ta duro duniya, musamman idan ta tuna da alƙawarin da Alhaji Yusuf ya yi mata na zai riƙe ta da gaskiya kamar 'yar da ya haifa a cikinsa. Haka idan ta tuna gargaɗin da ya yi wa iyalin shi a kanta na zamowa tsintsiya maɗauri ɗaya da ƙaunar da 'ya'yansa suke nuna mata a zahiri, haka ta yi ta nishaɗi tana godiya ga Allah da ya sa za ta yi rayuwa gidan Alhaji Yusuf tamkar ta taka rawa. Rayuwar da Sara bata taɓa tunanin za ta samu a duniya ba ta tsinci kanta a ciki sakamakon zamanta a gidan Alhaji Yusuf. Yadda take samun kulawa a gurin Hajiya da su Sumayya, abin ba a magana. Sai dai fatan Allah ya saka musu da alheri, ya tsare wata fitina da za ta afku a tsakaninsu. Yau da safe ne su Sumi suka shirya cikin uniform kamar yadda suka saba a ranakun makaranta. Ƙare musu kallo Sara ta yi daga kwance a kan gado ta ce, "Sisters, gaskiya uniform ɗin nan ya yi muku kyau." Dan hararar wasa Suri ta jefa mata cikin dariya ta ce, "Banda tsokana fa." Ta ce, "Allah, ke dai baki gani ba ne, ɗan matsa kusa da mirror ki ganki, kin fi kyau da shi akan other ways." Sumi da ke tsaye a gefe tana kallon su tana murmushi ba tare da ta ce komai ba, kasancewarta ba ta da magana. Haka kuma yadda Suri da Sara suka shaƙu ba kamar ita ba. Dariya Suri ta saki ta ce, "Gaskiya Sister Sara akwai ki da zolaya, ina wani kyau a uniform, dan baki san yadda na gaji da su ba ne ba. Wallahi ni da Abba zai yarda a yi min double promotion na koma SS2 da zan yi murna." Kallon ta sama da ƙasa Sumi ta tana taɓe baki ta ce, "Ta, amma baki da hankali Suri. Da Allah malama, zo mu wuce kar mu yi late." Ta janyo ta suka fito daga ɗakin. Dining suka nufa don yin breakfast. Bayan sun kammala ne suka nufi ɗakin mama don yi mata sallama. Suna shiga suka ƙara gaishe ta. Ta amsa gami da cewa, ina ‘yar uwar taku? Da fatan tare kuka yi break ɗin. Tana ɗaki ta ce sai an jima za ta ci. Ta ce to, sallama suka yi wa maman. Ta ce, to ‘ya'yan mama, a dawo lafiya. Allah ya bada ilimi mai amfani. Amin suka ce, suka fita da hanzari. Misalin ƙarfe 8:30 na safe, Sara ta tashi tana miƙa, alamar ba ta so tashi daga baccin ba, saboda ya mata daɗi. Sai dai lokacin da ta ga ya ja, duk da ta san mama ba za ta tashe ta ba, ko da za ta kai ƙarfe 1. Toilet ta faɗa da sauri ta yi wanka sannan ta yi brush, ta fito cikin sauri ta yi simple make-up, ba wani mai yawa ba. Daga powder sai lip gloss da eyeliner ta saka. Wata gown yellow color ta sa ta amshi jikinta. Ta ɗaura black head saboda design ɗin jikin rigar da black stones aka yi shi. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san ta haɗu. Fitowa dai cikin nutsuwa tana tafiya tamkar wahainiya. Straight dining ta nufa, ta zauna ta fara haɗa abin da za ta yi breakfast. A hankali take cin abincin har ta kammala, sannan ta haɗa kayan da aka ɓata a kan dining ɗin, ta kai kicin don wanke su, saboda ta saba tunda ta sake a gidan kamar gidansu ita take yin wanke-wanken da sharar falo da mopping, sannan ta koma ɗakinsu ta share ta gyara musu gado. Idan za a canza bedsheet ta canja, sannan ta gyara musu toilet ɗinsu. Idan ta gama wannan ayyukan kuma ta kama wa mama aikin girki, tana wancan ita tana wannan. Haka za ta yi ta yi taya ta aikace-aikacen gida har sai su Suri sun dawo daga school, sannan su zauna hira kuma kafin su tafi Islamiyya, kasancewar ita ba ta zuwa makaranta. Kammala wanke-wanken ta yi ta fito domin gyara falon, suka yi ido huɗu da Abba. Da sauri ta sunkuyar da kai ta rusuna ta ce, "Abba, barka da asuba." Fuskar shi ɗauke da fara'a ya ce, "Barka dai ‘yar mama, ina fatan kina jin daɗin zama da mu." Murmushi Sara ta yi wanda sai da dimple ɗinta da wushiriyarta suka bayyana. Ta ce, "Sosai ma Abba." Ya ce, "Haka ake so ai." Miƙewa ta ce, "A dawo lafiya," tare da ƙarasawa inda za ta ɗauko tsintsiyar. Kallon mama da ke biye da shi yayi ya ce, Gaskiya uwar gida nan gida kin iya kula da yaran da 'yan nan taki. Allah ya saka. Dariya mama ta ce, za ka fara zolayar ne? Shi ma dariya ya tare da cewa, zolaya ko gaskiya? Ta ce, zolayar dai. Murmushi ya sakar mata mai ɗauke da saƙonni daban-daban ya ce, ni na tafi to. Kashe masa ido ta yi gami da maida mishi da martani ta ce, a dawo lafiya, Allah ya tsare min kai, ya ba da kasuwa mai albarka. Ya ce, amin amin, shi yasa nake ƙara son ki tawan. Kullum su Suru suka shirya za su tafi makaranta, Sara sai ta ji dama ita ma tana zuwa, sai dai ba za ta iya tarar Abba ta faɗa masa haka ba. Idan suna hira da Suri, ba ta taɓa nuna musu tana da sha'awar komawa ba. Ta san in dai ta bincina musu za su faɗa wa Abbansu, kuma wani irin kallo zai mata na mara haƙuri ko na me, na mara haƙuri ko na me. Haka ta haƙura, sai wata rana da safe bayan ya shirya zai tafi kasuwa, ya kira ta yake tambayar ta aji nawa take so. Yake tambayar ta aji nawa take. Yana son ya bincika mata makaranta, dan ba za ta ta zama haka ba, ‘'yan uwanta suna tafiya. Daɗi ne ya cika wa Sara rai a sannan Daɗi ne ya cika Sara a wannan rana, jira kawai take su Suri su dawo ta labarta musu. Suna shigowa gida, ko uniform bata bari sun cire ba ta baza musu labari, kamar wanda aka biya wa maka. Nan suka cika gida da shewa kamar zararru. Zaune suke suna hira a falo bayan sallar isha, Suri da Sara na kujera ɗaya, sun haɗa kai suna kuskus. Maganar da Abba ya ce ta dakatar da su daga hirar da suke yi, ya ce, ‘ya'yan mama, haɗa kan me aka yi ne? Haka ɗan kan me aka yi ne haka? Ba a son mu ji abin da ake faɗa? ‘Yar dariya suka yi tare da cewa, Abba, secret ne. Jinjina kai mama ta ce, kwa ji da gulmar ku dai. Abba ya ce, idan ta yi wari ma ji. Gaba ɗaya falon suka ɗau sautin dariya. Abba ne ya ce, Sara, ta kalle shi kafin ta amsa, ya ƙara da cewa, end of the week za ki fara zuwa school dan na je na yi miki registration. Murna da farin ciki ne suka cika Sara, ta yi masa godiya da cewa Allah ya kai mu. Ya ce amin, amma fa boarding school ce. Ya faɗi haka ne don ya tsokani Suri, tunda ya fuskanci ba ta son su yi nesa da ‘yar halak mara ɗinta baya kunya. Kuwa a tsorace Suri ta kalli Abba cikin shagwaɓa da maraicewa ta ce, please Abba, kar ka kai ta boarding school. Sai ƙwalla sha. Ita ma Sara bata ji daɗin cewa boarding za a kai ta ba, sai dai kawai ta danne ne ba yadda za ta. Ina ‘yar karere ina zaɓi. Dafa Suri ta ce, sorry sister, sorry sweet sister, don't worry, ai muna tare, ko kin manta abin a jini yake? Dariya mama da Abba suka kwashe da ita. Sannan Abba ya ce, oh, daman gwada ki na yi, na ga reaction ɗinku. In kun yi murna na ce to ashe ba kwa son zama da ‘yar tawa. Da sauri Suri ta ce, haba Abba, har na ji daɗi wallahi. To wace school za ta fara zuwa? Abba ya ce, nan Sheikh Bashir El Rayya School. Tun da na ga ‘yar tawa ta haɗa boko da Arabic, ko ina ba dama ce a fannin, kuma kin ga school ɗin two section ce. Godiya suka ƙara yi wa Abba. Sumi da ke gefe tana kallon su tana ɗan taɓa baki. Sai lokacin ta yi magana, amma rashin maganar ta bai ɓata wa Abba da Mama rai ba, saboda sun san halin ‘yar tasu miskila ce, wadda ta fi mahaukaci ban haushi. Suri da Sara ne suka tashi daga falon, riƙe da hannun juna suka ce, Abba, Mama, good night. Iyayen suka amsa musu da Allah ya tashe mu lafiya. Amin suka ce, suka wuce ɗakin su, ba tare da sun bi ta kan wata Sumi ba, tunda Sara dama ta fuskanci miskila ce, ba ta fiye kula ta. After 2 months, wasa-wasa Sara an gama zama 'yar gida, komai za ta yi a gidan kanta tsaye take yi, ba tare da shakka ba. Yadda take wa mama da Abba biyayya da girmamawa, tamkar iyayenta. Ta ɗau alƙawarin za ta yi duk abin da suka umarce ta, komai wahalarsa, muddin bai saɓa wa umarnin da Allah da manzonsa suka yi ba. Abba ya tara dukkan 'ya'yan shi da ke gidan miji, ya gargaɗe su akan zama da Sara, su ɗauke ta tsintsiya maɗauri ɗaya, kar ya sake ya ji wata magana wadda za ta sosa ran Sara. Kuma alhamdulillah kasancewar su 'ya'ya masu biyayya, sun ji maganarsa, kuma sun ɗaukar mishi alƙawarin hakan. Kwanci tashi ba wuya a gun Allah, da fara zuwa makarantar Sara har yau za a yi hutun ƙarshen zangon karatu na biyu, second term. Bayan direba ya sauke su Sura a school ne, ya zarce ya kai Sara ita ma, tunda ba school ɗaya suke ba. Daga nan ya ɗau hanyar garin Gwarzo don ɗauko su Abdallah su ma. Haka shi ma Kamal, wato ɗan ƙanwar Abba da ta mutu, yau zai dawo don sun sami hutun second semester. Tun da su Sumi da Suri suka ji yau yaya Kamal zai dawo, suke ta murna don sun daɗe ba su gan shi ba. Sara ma da labarinsa ya zame mata jiki, son ganinsa take, don kullum in suna hira da Suri, Ta ringa bata labarinsa har sai ta ji ya ishe ta. Shirye-shirye mama take yi tun da garin Allah ya waye, saboda ranar Juma'a ce, lokaci saurin yi yake. Haka ta yi ta faman aikace-aikace, ta dafa wannan, ta sauke, ta ɗora wannan, abincin da abin sha kala-kala don tarban 'ya'yan nata, musamman Auta da take matuƙar kewarsa. Ƙarfe 11 na safe ta kammala komai, ta jera su a saman dining. Wanka ta shiga ta yi, bayan ta fito, ta zauna ta yi kwalliyarta daidai yadda ta saba yi. Wata green ɗin Super Sheraton ta saka tare da fashion ɗin sarƙa da ɗan kunne da abin hannu. Kai da ka ganta ka san tana jin daɗi. Yadda kalar fatar da ta nuna, ka san ba ƙaramar cima take ci ba. Don gaskiya ta yi kyau matuƙa. Falo ta fito ta zauna don jiran 'ya'yanta. Bata fi minti Falo ta fito ta zauna don jiran 'ya'yanta. Bata fi minti 10 da zama ba, su Suri suka shigo. Da gudu suka ƙarasa inda take suna faɗin, "Wow! Mama, kin yi kyau gaskiya. Ba mu taɓa ganin kin yi kwalliya kamar yau." Dariya mama ta yi ta ce, "Ku ko Auta zai dawo? Dole ne. Ku je dining ma ku ga abin da na shirya masa." Sumi sarkin kishi, zunguro baki ta ce, "Gaskiya mama, kin fi son Auta da mu. To ai mu ma yau yaya Kamal ɗinmu zai dawo. Kuma ni ce zan masa delicious dishes da ginger lemon. Na san yana son sa." Yar dariya mama ta yi ta ce, "Allah ya taimaka." Amin suka ce gami da tashi suka nufi ɗakinsu. Suna shiga a zatonsu za su ga Sara ta riga su dawowa, tunda yau ba direba ba ne ya je ya ɗauko su. Suka ga ba ita ba alamar. Da sauri Suri ta fito tana ƙwala wa mama da ke falo kira. "Mama, mama!" A tsorace mama ta ce, "Lafiya kike ƙura min kira haka kamar makauniya?" Ƙara kiran da ta sake yi, "Mama, ina Sista Sara?" Ɗan tsaki mama ta yi. Ke fa ta ce, "Ke fa daɗina da ke har yanzu ba ki da hankali. Ba za ki ƙaraso inda nake ki tambaye ni ba, sai ki ringa ƙwalan kira haka, to ban sani ba." Cewa Suri ta yi ta ce, "Please sorry my mom." Kallon ta mama ta yi ta ce, "Tunda ke har yanzu ba za ki hankali ba, shi kenan." Tana rufe bakinta Sara ta yi sallama. Da gudu Suri ta ƙarasa ta rungume ta tana tsalle gami da cewa, "Wallahi Sister Sara, yanzu nake tambayar mama kin dawo, shine ta ce min bata sani ba." Ta ƙarasa magana da turo baki. Basar da zancen Sara ta yi, ta janyo hannun Suri suka ƙarasa inda mama take zaune. Ta yi wiki-wiki da idanu, tana jimamin wauta da rashin hankalin Suri. Sara ce ta ce, "Sannu da aiki mama." A kasalance ta amsa da, "Yauwa Sara, an dawo lafiya?" Ta ce, "Lafiya lau." "Masha Allah," mama ta ce, gami da cewa, "Maza a je a shirya, don yau kun san muna da manyan baƙi." To suka ce suka kwasa da gudu suka yi ɗakin su. Wanka kowacensu ta sake yi sannan suka fara kwalliya. Ganin yadda Sara ke tsantsana kwalliya ne ya sa Suri cewa, "Tab, wallahi sister ke zaki min kwalliya ni ma." Kallon ta Sara ta yi sannan ta maida duban ta kan Sumi ta ce, "Kalli inda ake kwalliya can gun Sumi, kamar minute makeover." A rana Sumi ta watsa wa Sara ta ce, "Ni sa'ar ku ce, kar ku ƙara sako ni a zancen." Murmushi Sara ta yi na mugunta, daman tana sane ta faɗi haka, don kwalliya ko alamar kyau ba ta yi ba, ta ce, "Allah ya baiwa manya haƙuri." Suri bata san lokacin da dariya ta suɓuce mata ba. Ta ce, "To ni dai taki nake so," tare da tashi ta faɗa ta wanko fuskarta. Shiri tsaf ya kammala a ɓangaren su Sumi, inda Suri ta sa wata atamfa ɗinkin siket da riga. Masha Allah, sun mata kyau. Sumi kam wani material ta sa, ita ma siket da riga. Ba laifi sun mata kyau. Ita kuwa Hajiyar kyau wato Sara, raba zani da riga na atamfa ta sa. Kallo ɗaya ba tare da ƙaƙara ba, za ka san ta haɗu, ko da ba a faɗa ba. Falo suka fito suka yi wa kansu mazauni kusa da mamansu. Ita kuwa Hajiya Miskila wato Sumi, kicin aka nufa aka fara kiciniyar girkin da za a burge yaya Kamal. Kallon agogon da ke maƙale a falon mama dai ta ce, "Ya aka yi har yanzu su Abdallah ba su dawo ba? Gashi har 1 ta yi." Suri ta ce, "Gaskiya mama sun daɗe. Allah ya sa lafiya dai ba mota ce ta lalace musu ba." Amin ta ce, Amin suka ce gaba ɗayansu har da Sumi da ta taho daga kicin. Mama ta ce, "Ba dai har an gama girkin ba?" Ta ce, "Eh." Suri ta ce, "No wonder, shi yasa na ji aroma ya cika gidan." Ta ƙarasa maganar tana mata gwalo, alamar tsokana. Tsaki Sumi ta yi. "Aikin banza, mutum sai shishigi kawai, to ko a harshen ki ba za ki ɗanɗana ba." Dariya Suri ta yi ta ce, "Ai kuwa mutum bai isa ba, dole na ci." Sumi ta ce, "To ba sai ki ci ba?" Da gudu Suri ta miƙe ta nufi dining tana cewa, "Bari ma na ɗanɗana na ji." Bayan ta Sumi ta bi a fusace tana cewa, "Kin ganta ko mama?" Ita dai mama bata yi musu magana ba balle Sara da take jin su, bata ce musu ƙala ba, tunda dama ba wani shiri.
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau.
Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.